Fahimta a lokacin da kuka samu kanku a cikin wannan yanayi. Wannan shawara ce daga hukumar gudanarwa ta talabijin na Alu.
Sokoto State Government pledges effective monitoring of renovated primary healthcare centers to improve grassroots healthcare delivery. Dange Shuni begins free distribution of fertilizer and farm inputs as the committee assures transparent and fair exercise. Good evening and welcome to Alu TV News. Today is Saturday, 25th of July 2026, equivalent to Islamic calendar 11th of Safar 1447 after the 1448 after the Hijrah Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Aisha Abdullahi Aminu with the news. The Sokoto State government has distanced itself from the activities of a magician popularly known as Mai Shaho, following a viral video allegedly showing him burying a live goat while making political claims. The government said it has no connection with the individual or his activities and does not support or endorse the actions of magicians, regardless of their political affiliation. In a statement signed by the Director General Media and Publicity, Government House Sokoto, Abubakar Bawa, the Government House described reports linking it to the activities of the magician as false and misleading. The statement stressed that the Sokoto State government has no association with the individual or the activities portrayed in the viral video and will not tolerate acts that are contrary to the values, laws, and religious beliefs of the people of the state. It noted that Sokoto is a predominantly Muslim state whose people uphold the teachings of Prophet Muhammad, peace be upon him, his companions, and the legacy of Sheikh Usman bin Fodio, adding that the government would not condone any activity inconsistent with those values. The government advised individuals engaging in activities contrary to the teachings of Islam to desist immediately and called on the Sokoto State Hisbah Board to take appropriate action in accordance with the law. The Sokoto State Ministry of Health has pledged to establish a robust monitoring mechanism to ensure the effective and optimal utilization of primary healthcare centers renovated by the state government and its development partners. The State Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, gave the assurance during the handing over and taking over ceremony of the Bazza Primary Healthcare Center, renovated by UNICEF. The report. The Sokoto State Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, represented by the Special Advisor to the Sokoto State Primary Healthcare Development Agency, Dr. Bello Muhammad Marnona, reaffirmed the state government's commitment to providing quality healthcare services closer to the people, particularly at the grassroots level. He expressed appreciation to UNICEF for its continued support and partnership with the Sokoto State government in advancing key areas of human development.
Now the remain us, the state government agency, the Ministry of Health, to put a good monitoring mechanism so that to make sure that this facility is put to the maximum use for the benefit of entire Bazza community.
Speaking shortly after the handing over the renovated facility, The UNICEF Chief of Field Office, Sokoto, Mr. Michael Juma, said the renovation of the primary healthcare center will improve access to quality healthcare services and increase the utilization of healthcare services. Mr. Juma explained that before the renovation, the Bazza Primary Healthcare Center served about 1,200 patients, but now has the capacity to cater for approximately 2,500 patients. He described the upgrade as a significant boost to healthcare delivery for residents of the community and surrounding areas.
Sokoto State Authority has invested heavily in primary healthcare service delivery, which is a positive step in terms of improving access to quality healthcare. And we appreciate His Excellency the Governor of Sokoto for increasing access as well as investment, which is so important for service delivery.
Earlier, the special advisor to the Sokoto State Primary Healthcare Development Agency, Dr. Bello Muhammad Mernona, represented by the acting executive secretary of the agency, Dr. Bilyamin Yari Sifawa, assured that the agency would ensure the facility is adequately staffed and provided with all the necessary support for its effective operation. He also urged the Ward Development Committee to intensify community sensitization on the importance of utilizing the facility, stressing that primary health care centers remain the foundation of healthcare service delivery.
So what we are calling for the people, especially our health workers here, and also they have strong WDC to make sure they put the eyes of everything in this health facility.
Other speakers at the event included the Director of Health, Sokoto North Local Government Area, the Chairman of the Ward Development Committee, and the ward head of the community. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News. Don't forget you are still watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us via our social media handles. On YouTube channel at Alu TV, while on our Facebook page, you can watch us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV to watch our previous programs or watch us live while the program is running. You can also visit us on our website at www.alutv.ng for the latest news and updates. The news will now continue. The growing support for the All Progressives Congress, APC, in Sokoto East Senatorial District has been attributed to the developmental strides of the Sokoto State Government under Governor Ahmad Aliyu Sokoto and the leadership of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. The assertion was made at a reception ceremony for defectors from the African Democratic Congress, ADC, to the APC in Gurau, Takakume Ward of Goronyo Local Government Area of Sokoto State. Rabi'u Abdullahi Wakili reports.
APC! Canji! APC! Canji! APC! Nigeria! Nigeria! Sokoto! Sokoto!
Speaking at the event, the APC Zonal Vice Chairman for Sokoto East, Alhaji Muhammad Musa Sarkin Alaru, commended the Senior Special Assistant Alhaji Hussaini N. Umar Gurau for his commitment to the welfare of his people. He expressed delight over the growing acceptance of the APC across the zone and assured the new members that they would be fully integrated into the party without discrimination. Representing the APC senatorial candidate for Sokoto East, Alhaji Umar Ajia, thanked the people of Goronyo for their unwavering support and loyalty to the APC. The senior special assistant, Alhaji Hussaini Umar Gurau, attributed the party's growing success to the people-oriented policies and developmental initiative of Governor Ahmad Aliyu Sokoto and Senator Aliyu Magatakarda Wamakko across Sokoto State. He also urged the defectors to remain committed to the party while highlighting the effort of Governor Ahmad Aliyu Sokoto in tackling insecurity and combating banditry across the state.
In his remarks, the APC chairman in Goronyo Local Government Area, Alhaji Saidu Muhammad Goronyo, expressed satisfaction with the successful conduct of the event and urged the new members to work diligently with their communities to strengthen the party ahead of the future elections. Earlier, the chairman of Goronyo Local Government Defectors Reception Committee, represented by Shi'itu M. Bello Goronyo, disclosed that no fewer than 520 men and women, predominantly from Gorau town, had defected from the African Democratic Congress (ADC) to the APC. He said the development reflected the growing popularity of the APC in the area, adding that several leaders of opposition parties had also returned to the ruling party. Speaking on behalf of the defectors, Nasir Mukhtar Gorau said their decision to join APC was informed by the government's effort in expanding infrastructure and improving social amenities, particularly in rural communities. He reaffirmed their commitment to work tirelessly for the success of the APC at all levels, from the presidency to the grassroots. Speakers at the event commended the Minister of State for Works, Barrister Bello Muhammad Goronyo, for his contribution to the development of Goronyo Local Government Area. The event concluded with the presentation of awards of recognition to the Minister of State for Works, Barrister Bello Muhammad Goronyo, the Senior Special Assistant Alhaji Hussaini N. Umar Gorau, and the APC senatorial candidate for Sokoto East, Alhaji Umar Ajia, in appreciation of their contribution to the growth and development of the area. Reporting for Alu TV News, Rabiu Abdullahi Wakili.
And now the Committee for the Distribution of Free Fertilizer in Dange Shuni Local Government Area of Sokoto State has assured farmers that it will strictly adhere to Governor Ahmad Aliyu's directives in distributing agricultural inputs to deserving beneficiaries. The coordinator of the distribution committee in the area, Alhaji Nura Abdullahi Attajiri, gave the assurance while flagging off the distribution of free fertilizer and other farm inputs for the 2026 wet season farming program. Aminu Al-Hussaini Amanawa reports.
The coordinator of the distribution committee, Alhaji Nura Abdullahi Attajiri, explained that the exercise was being carried out across the 194 polling units in Dange Shuni local government, with 15 bags of fertilizer allocated to each polling unit for distribution to farmers.
But when you talk about village head or district head or imam, they know their people and they know who are farming and they know their farms. So that is why we include them in the exercise, as you have seen in the formation of the committee.
Attajiri stressed that the committee will ensure transparency, fairness and accountability throughout the exercise in line with the Governor Ahmad Aliyu's directive. He added that only genuine farmers will benefit from the intervention. The chairman of the local government, Alhaji Aminu Magaji Bodai, commended Governor Ahmad Aliyu for his commitment to improving agriculture and supporting farmers through the free distribution of farm inputs. He said the initiative will boost food production and improve the livelihoods of rural farmers. Also speaking, the district head of Shuni, Ardon Shuni, Alhaji Muhammadu Jibihar II, praised Governor Ahmad Aliyu for his concern for farmers and his continued investment in agricultural sector. Some of the beneficiaries also commended Governor Ahmad Aliyu for fulfilling his promise to support farmers and pledged to make effective use of the fertilizer, improved seeds, herbicide and insecticide to increase food production. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Well, thank you, Aminu, and that end the news for tonight. But before we go, another look at the main takeaways. We reported to you that the Sokoto State government has pledged effective monitoring of renovated primary healthcare centers to improve grassroots healthcare delivery. We also brought to you that Senator Aliyu Magatakarda Wamakko has urged newly appointed district heads to strictly We also told you that Dange Shuni Local Government Area has commenced the free distribution of fertilizer and farm inputs as the committee assured a transparent and fair exercise. Well, that concludes the news for tonight. On behalf of the news editor, Bashar Abubakar, and production team, I remain Aisha Abdullahi Aminu, saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly.
Za ku ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta sha alwashin ɗaukar matakin samar da wata ingantacciyar hanya ta saka ido ga yadda ake tafiyar da cibiyoyin kiwon lafiya da ta gyara domin bunƙasa sha'anin kiwon lafiya a matakin ƙasa. Haka ma za ku ji cewar ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni ta soma rarraba takin zamani kyauta da sauran kayayyakin noma da gwamnatin jihar Sokoto ta samar, a daidai lokacin da kwamitin rarraba takin zamanin ya bayar da tabbacin kwatanta gaskiya da adalci. Jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Asabar 25 ga watan Yuli shekara ta 2026, wanda ya daidai da 11 ga watan Safar shekara 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Sokoto ta nisanta kanta daga ayyukan siddabaru da aka fi sani da na Mai Shaho, biyo bayan wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta da yake nuna shi tare da binne akuya da ranta lokacin da yake ambaton siyasa. Gwamnatin dai ta bayyana cewar bata da wata alaka da wannan mutumin ko kuma ayyukansa, haka ma bata goyon bayan duk wasu ayyuka da suka danganci siddabaru, duk kuwa da alakar jam'iyya ɗaya. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na fadar gwamnatin jihar Sokoto, Abubakar Bawa, gwamnatin ta bayyana rahoton cewar, wato ta bayyana cewar wa'annan rahotannin na siddabaru da aka alakantawa da ita ba su da tushe balle makama. Sanarwar ta kuma bayyana cewar gwamnatin jihar Sokoto ba ta da wata alaka da duk wani aiki da yake dangantaka da wannan faifan bidiyon, Kuma ba za ta yi lamuni ga duk wani abu wanda ya saɓawa koyarwa ta addini da kuma dokoki ba, kazalika da ɗabi'u da al'adar al'ummar jihar Sokoto. Haka ma dai gwamnatin na ci gaba da cewar jihar Sokoto jiha ce da aka sani ta cibiya, wato ta addinin Musulunci, kuma al'ummar ta sun yi riko da koyarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa, kazalika da Sheikh Usmanu bin Fodiyo. Tana mai ƙari da cewar gwamnati ba za ta yi ƙoƙarin aikata duk wani aiki da ya saba wa koyarwar waɗannan wato wannan addinin Musulunci da Annabin rahama ba. Gwamnati ta kuma shawarci al'umma waɗanda ke wato da su daina yin duk wasu ayyuka da suka saba wa koyarwar addinin Musulunci, tare da denawa wato kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, inda kuma ta yi kira ga hukumar Hisba ta jihar Sokoto da ta yi gaggawar ɗaukar matakan da suka dace daidai da tanadin doka. To a nan kuma ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Sokoto ce ta sha alwashin samar da wata ingantacciyar hanya ta sanya ido ga cibiyoyin kiwon lafiya da aka yi gyara domin samun amfanin da aka nufi a kan gyaran da aka yi da kuma wato wanda gwamnatin jihar Sokoto ta yi, kazalika da ƙungiyoyin haɗin gwiwa. Kwamishinan kiwon lafiya na jihar Sokoto, Dr. Faruk Umar Abubakar, shine ya bayar da wannan tabbacin yayin miƙawa da kuma karɓar cibiyar kiwon lafiya matakin farko ta Bazza, wacce asusun tallafawa rayuwar ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya gyara. Wakiliyar mu Aisha Abdullahi Aminu ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Kwamishinan Lafiya na Jihar Sokoto, Dr. Faruk Umar Abubakar, wanda mai baiwa gwamna shawara na hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Sokoto, Dr. Muhammad Bello Marnona ya wakilta, ya sake jaddada ƙudurin gwamnatin jihar na ci gaba da samar da ingantattun ayyukan kiwon lafiya kusa da al'umma, musamman a matakin karkara. Ya kuma yaba wa asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya bisa ci gaba da ba ma gwamnatin goyon baya da kuma haɗin gwiwa wajen inganta muhimman fannoni na ci gaban al'umma.
Karbi wannan asibiti da masu tallafa ma ƙasa da ƙasa suka gyara, kuma gyaran ya yi ko mun tai kun gani da idanunku. Yanzu abin da ya rage namu mu sa idanu a ga cewa an tabbata an yi aiki da ita yadda ya kamata.
Da yake jawabi jim kaɗan bayan miƙa cibiyar lafiyar da aka gyara, shugaban ofishin UNICEF na Sokoto, Mr. Michael Juma, ya ce gyaran cibiyar kula da lafiya na matakin farko ta Bazza zai ƙara inganta samun ingantattun ayyukan kiwon lafiya tare da ƙara yawan masu amfani da cibiyar. Mr. Juma ya bayyana cewa kafin gyaran cibiyar tana karɓar marasa lafiya kimanin 1,200, amma a yanzu tana da damar kula da kusan marasa lafiya 2,500. Ya ce wannan babban ci gaban da aka samu zai ƙarfafa samar da ayyukan kiwon lafiya ga al'ummar yankin da ma maƙwabtansu. Tun da farko mai baiwa gwamna shawara na hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Sokoto, Dr. Bello Muhammad Marnona, wanda muƙaddashin sakataren zartarwa na hukumar ya wakilta, Dr. Bilyaminu Yaro Sifawa, ya tabbatar da cewa hukumar za ta samar da isassun ma'aikata tare da bayar da duk wani tallafin da ake buƙata domin cibiyar ta gudanar da ayyukanta yadda ya dace. Ya kuma yi kira ga kwamitin ci gaban yankin da ya ƙara wayar da kan al'umma kan muhimmancin amfani da cibiyar, yana mai jaddada cewa cibiyoyin kiwon lafiya na matakin farko su ne tubalin samar da ayyukan kiwon lafiya. Sauran waɗanda suka gabatar da jawabai a wurin taron sun haɗa da daraktan lafiya na ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, shugaban kwamitin samar da ci gaban yankin da kuma mai unguwa. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
Najeriya. Za ku yi bibiyar mu ta hanyar amfani da YouTube a Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News.
Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin kallon labaranmu da ma sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a daidai wannan lokacin da ma waɗanda suka gabata. Haka ma za ku iya bibiyar mu ta shafinmu na yanar gizo a www.alutv.ng domin kallon labaranmu da ma sauran shirye-shiryenmu. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Samun haɓakar jam'iyyar APC a mazaɓar Sokoto ta Gabas na ta'allakuwa ne ga irin ci gaban da gwamnatin jihar Sokoto ta samar ƙarƙashin jagorancin Ahmad Aliyu da kuma jagorancin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Wannan hasashen dai an yi shi ne yayin gudanar da bikin tarbar waɗanda suka sauya sheƙa daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar APC daga garuruwan Gorau da kuma Takakumi na ƙaramar hukumar mulkin Goronyo ta jihar Sokoto. Ga rahoton Rabiu Abdullahi Wakili.
Da yake jawabi a wajen taron, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na yankin Sokoto ta Gabas, Alhaji Muhammad Musa Sarkin Alaru, ya yabawa mataimaki na musamman ga gwamnan, Alhaji Hussaini N. Umar Gorau, bisa irin ƙoƙarin da yake yi wajen kula da jin daɗin al'ummarsa. Ya kuma bayyana farin cikinsa kan yadda jam'iyyar APC ke ƙara samun karɓuwa a yankin, inda ya tabbatarwa sababbin mambobin cewa za a shigar da su cikin harkokin jam'iyyar ba tare da nuna bambanci ba. A madadin ɗan takarar sanata na jam'iyyar APC a yankin Sokoto ta Gabas, wato Alhaji Umar Ajiya, shugaban jam'iyyar ya gode wa al'ummar Goronyo bisa cikakken goyon bayan da suke bayarwa ga jam'iyyar ta APC.
Ina tabbata muku cewa ɗan takararmu na sanata a jiya Sokoto ya yi alƙawalin zai taimaka muku hanyoyi da kala-kala ta wani aikata shiga wurin aiki, waɗanda ga aikin hadama. Akwai kayayyakin da ɗan takararmu ya tanada za a ba su kafin ma zaɓe, Allah yadda. Kafin ma zaɓe.
Babban mataimaki na musamman Alhaji Hussaini Umar Gorau ya danganta ci gaban da jam'iyyar APC ke samu da manufofi da suka shafi jama'a da kuma ayyukan raya ƙasa da gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ke gudanarwa a faɗin jihar ta Sokoto. Ya kuma buƙaci waɗanda suka sauya shekar zuwa APC da su jajirce wajen yi wa jam'iyyar aiki, tare da bayyana ƙoƙarin Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto wajen yaƙi da rashin tsaro da daƙile ayyukan 'yan bindiga a faɗin jihar.
Waɗanda sun ka taho tare da mu, da su da waɗanda sun ka iske, za mu riƙa su riƙo guda tsakani da Allah. Da kai da wanda ya daɗe da wanda ya taho, za mu yi muku riƙo na amana, domin wanda duk ya ce yana son ka, to shi an masoyinka.
A nasa jawabin, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Goronyo, Alhaji Sa'idu Muhammad Goronyo, ya bayyana jin daɗin sa kan nasarar gudanar da taron, inda ya buƙaci sababbin mambobin da su ƙara himma wajen ƙarfafa jam'iyyar a yankunansu domin tunkarar zaɓuka masu zuwa. Tun da farko, shugaban kwamitin karɓar waɗanda suka sauya sheƙa na ƙaramar hukumar Goronyo, wanda Shi'itu M. Bello Goronyo ya wakilta, ya bayyana cewa akalla mutane 520 maza da mata, wayanda akasarinsu suka fito daga garin Gorau, suka fice daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar APC. Ya ce wannan matakin na nuna yadda jam'iyyar APC ke ƙara samun farin jini a yankin, inda ya ƙara da cewa wasu shugabannin jam'iyyu da dama sun dawo cikin jam'iyyar mai mulki. Da yake magantawa madadin waɗanda suka sauya shekar, Nasiru Muktar Gorau ya ce sun yanke shawarar shiga jam'iyyar APC ne sakamakon ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ke yi wajen bunƙasa abubuwan more rayuwa da inganta harkokin jin daɗin jama'a, musamman a yankunan karkara, inda ya sake jaddada ƙudurinsu na yin aiki tukuru domin ganin jam'iyyar APC ta samu nasara tun daga matakin shugaban ƙasa har zuwa ƙasa.
Sannan kuma muna ɗaya daga cikin waɗanda sun kai gwagwarmaya wancan lokaci, an kai nasara wancan lokaci. Sannan kuma mun hita, kuma za mu nuna musu mun hita, kuma za mu nuna muku mun taho inda kuke, insha Allah.
Dukkanin masu jawabai a wajen taron sun kuma yabawa ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka, Barista Bello Muhammad Goronyo, bisa irin gudunmuwar da yake bayarwa wajen ci gaban ƙaramar hukumar ta Goronyo. Daga bisani an kammala taron da bayar da allunan karramawa ga ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka, Barista Bello Muhammad Goronyo, da kuma babban mataimaki na musamman Alhaji Hussaini N. Umar Gorau, da ɗan takarar sanata na APC a yankin Sokoto ta Gabas, Alhaji Umar Ajiya, domin nuna godiya bisa gudunmuwar da suke bayarwa wajen bunƙasa yankin. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Rabiu Abdullahi Wakili.
Tuwanin kuma kwamitin rarraba takin zamani kyauta a ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni ta jihar Sokoto ya bayar da tabbaci ga manoma cewar Zai yi ƙoƙari na bin doka da ƙa'idojin da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayar yayin rarraba takin zamanin da kuma kayayyakin noma ga waɗanda suka cancanci su yi amfani da shi. Jami'in yanki na kwamitin rarraba takin zamanin a yankin, Alhaji Nura Abdullahi Attajiri, shine bayar da wannan tabbacin yayin ƙaddamar da rarraba takin zamani kyauta da kuma sauran kayayyakin aikin gona domin noman daminan shekara ta 2026. Aminu Alhussaini Amanawa ya rawaito mana cewar daga cikin kayayyakin da aka rarraba akwai takin zamani na samfurin NPK da kuma yuriya, kazalika da kuma iri da maganin kashe kwari da zai taimakawa manoma domin samun amfanin gona wato yadda ya kamata. Ga rahotonsa.
Jami'in kula da rabon takin na karamar mulkin ta Dange Shuni, Alhaji Nura Abdullahi Attajiri, ya bayyana cewa za su gudanar da aikin ne ga kimanin rumfuna 194 na karamar hukumar, tare da cewar kowace daga ciki za ta amfana da buhu 15 na takin zamani da za a rabawa manoman yankunan.
Sawo uwayen ƙasa, shugabannin al'umma, kaga akwai dai kansila, akwai ainihin chairman na mazaɓa, akwai sakataren mazaɓa, sannan kuma akwai wakilin uban ƙasa, kama a ce village head kenan, sannan kuma akwai liman. To kaga inda duk wayannan mutanen sun ka, to ban zaton duk a taro a zama ɗai, kuma na tabbatar da za a yi abin da ya kamata.
Alhaji Nura Tajiri ya bayyana cewa kwamitin zai yi ƙoƙarin kwatanta gaskiya da adalci kamar yadda gwamna Dr. Ahmad Ali ya ɗora musu, na ganin cewa manoma na ainihi ne kaɗai suka amfana da tallafin. Shi ma nasa ɓangaren, shugaban ƙaramar mulkin Dange Shuni, Alhaji Aminu Magaji Baɗai, ya yabawa namijin ƙoƙarin gwamna Dr. Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarinsa na tallafawa harkokin noma ta hanyar bayar da takin zamani da sauran iraruwa kyauta.
Sadda gwamna ya taho, kyauta aka ba da taki, kyauta aka ba da iri, kyauta aka ba da magani. Muna godiya kuma muna da tabbacin cewa mutanenmu da yarda Allah za su yi amfani da shi ga abin da ake da buƙata da shi a yi noma, in Allah yarda.
A nasa ɓangaren, Arɗan Shuni Alhaji Jaɓe Harande na biyu ya yabawa namijin ƙoƙarin gwamna Dr. Ahmad Aliyu bisa kulawarsa ga manoma da ma ɓangaren aikin gona. Wasu daga cikin manoman da suka amfanan sun godewa gwamna Ahmad Aliyu bisa sa musu da takin zamani, ruwa da ma magungunan kashe kwari da zai bunƙasa harkokin samar da abinci.
Aiki bisa gaskiya, in Allah ya so za mu raba manoma, an taɓa ba mu raba musu bisa tsakanin Allah.
Sa'a kuma an yi samu ruwa, don haka muna godiya ga mai girma gwamna da ba mu wannan takin kyauta ba tare da ko sisi ba.
Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Cin labaran kenan. Kamin mai sallama da ku, ga maimacin wasu ga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta sha alwashin ɗaukar matakin da zai kasance mai saka ido da kuma dudubawa kan yadda ake tafiyar da cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko da ta yi gyara domin bunƙasa sha'anin kiwon lafiya a matakin ƙasa. Haka ma dai kun ji cewar karamar hukumar mulkin Dange Shuni ta soma rarraba takin zamani kyauta da kuma sauran kayayyakin aikin gona waɗanda gwamnatin jihar Sokoto ta samar, inda kwamitin ya bayar da tabbacin kwatanta gaskiya da adalci. Yanzu kama madadin wanda ya tace mana labaran a cikin harshen Turanci, Bashar Abubakar, da dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku, Nafisa Kabiru Muhammad da na fassara na karanto nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.